Wani wanda ya yi yaƙi da jahilci lalle ya san abin da yake wajen ibada, ko ba malami ba ne ya kore wa kansa jahilci, to sai kasance ka shiga duk yadda za a yi jirgin ku ɗaya lokacin da za ku tashi har ku je ku dawo. Kar ka damu wajen tafiya, ku tafi tare, dan da wani abu ya daure maka sai ka tambaye shi, wani abu ya daure maka sai ka tambaye shi, sai ka kai aikin hajjin ka a natse. Amma idan ka je ka samu yan sharholiya irin naka, kun sanya dawafi labbaikan ba ku iya ba, ko kun iya labbaikan amma kuna surutu kun ƙi labbaikan. Kaga duk waɗannan kurakurai ne wanda muke samun kanmu a ciki. Ibada ce fa, ba wasa ba ne, ba wai yawon shaƙatawa mutum ya tafi ba. Ya kamata takawa ɗin nan da Allah ya jaddada a cikin aikin hajji mu kiyaye ta. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha, ku tsoraci Allah. Kun ga takawa sai mun ta shike. Wa alamu annakum ilayhi turja'un, ku sani cewa ya zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama. Allah da ya ce fa man ta'ajjala fi yawmaini, wato 11 12 kenan. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkiri har ya kai rana ta 13 kenan. Jifa ta farko ta ranar sallah da ake amina, jamratul Aqaba kada ake jifa. Wuraren jifa ɗin nan guda uku, lokacin da ka taho daga Muzdalifa ka zo Mina, ba ruwanka da na farko, ba ruwanka da na biyu, sai na uku wanda daga shi zaka kama hanyar tafiya Maka, shi zaka jefa da duwatsu guda bakwai. Amma jifa ta ranar 11 da 12 da 13 ga wanda zai jinkire kai 13, duka waɗannan ababen jifan guda uku za a jefa. Ma'ana na farko dutse bakwai, na biyu dutse bakwai, na ƙarshe ma dutse bakwai. Wato kullun dutse 20 da nawa kenan? 21. Wannan shine abin da zaka yi. Idan ka jefi na farko da duwatsu guda bakwai, sai ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Wuri ne na addu'a, wuri ne da ake sa ran an sa musulmi addu'a a wajen. Idan ka jefi na biyu da duwatsu guda bakwai, sai ka tsaya ka sake fuskantar alƙibla ka yi addu'a, ka yi addu'a. Idan ka jefi na uku, ba ruwanka da addu'a, sai ka tafiyar ka. Haka za ka yi ranar 11, haka za ka yi ranar 12. Idan daga ranar 12 kana shirin za ka tafi a ranar, to ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka tabbatar ka fita daga Mina kafin rana ta faɗi. Idan ka bari har rana ta faɗi kana Mina, to Abdullahi dan Abbas ce manzon Allah ya umarce ni in ɗauko masa duwatsu zai jifa. Yace sai na ɗauko masa duwatsu mislu hazal khazfi, kamar duwatsu waɗanda ake wasa da su, wanda yara za su ɗora abin nan dutse akan babban ɗan yatsa su balla shi haka su jefa shi. Kaga wannan ƙaramin dutse ne wanda bai fi kan ɗan yatsa ne ba, ma babban ɗan yatsa ba, kila ɗan yatsa manuniya, kamar kan wannan dutsen shi ake jifa da shi. Da manzon Allah ya gani sai ce madalla bi amsali haula'i farmu wa iyyakum wal ghuluw fi din, fa innama ahlaka man kana qablakum al ghuluw fi din. Yace da irin wannan za ku jifa, kar ku kara, ku kiyaye zurfafawa cikin harkar addini, domin abin da ya halakar da waɗanda suke
Abdullahi dan Abbas ce manzon Allah ya umarce ni ɗauko masa duwatsu zai jifa.
harkar To sai ka je ka samu waɗansu ɗauki dutse manya manya, tun da dai shedan za a jefa, bari ya more
Yace sai na ɗauko masa duwatsu mislu hazal kamar da ake wasa da su, wanda yara za su
wani ma ya ɗauki slipper da jefa, kan babban ɗan yatsa su
wani ma ya wani balla shi da duwatsu ɗin da yawa ya wani bayan ya gama guda bakwai duk sai duwatsun da mutane suka jifa sai tattaro,
Kaga wannan ƙaramin ƙaramin dutse wanda bai fi kan ɗan yatsa, ba ma babban ɗan yatsa ba, kila ɗan yatsa manuniya, kamar kan wannan shi ake.
da ƙarfi Allah tsine ma ya shedan yana jifa.
Da manzon Allah ya gani sai ce madalla bi amsali haula'i farmu wa iyyakum fa inna ma ahlaka man kana
Wal wani na shewa yana dariya waɗansu su to har suna yawa juna wai irin a ina ka same shi?
gaske da irin wannan ku kiyaye zurfafawa cikin harkar addini, domin abin da ya halakar da waɗanda zurfafawa cikin harkar
Ai akan same zurfafawa cikin ya zama wasa cikin Wallahi duk bai halatta ba. Ya kamata duk sun cikin ladabi, kar mu biya wa abin da su sai ɗauki wani ma ya ɗauki slipper wani ma ya ɗauki tsumma, wani kuma ya tada yawa ya wani bayan ya gama guda bakwai duk sai ya ga bai huce ba.
To sai ka je ka samu waɗansu ɗauki umara manya manya tun da dai shedan za a jefa, bari ya more su ko da mun ga fararen jahilan da ke namu yawa, dan yadda ake karatu a ƙasashen mu ba
Duwatsun da mutane suka
Dan haka sun fi mu jahilai da yawa,
waɗanda ba sun koyar ba game da addini, Amma da mun gansu da fari ne ma ya shedan ya zama wasa cikin addini.
yana jefawa da ƙarfi. Allah sai mu ɗauka cewa sun sa Yanzu ya zaka da ƙasar taki wanda an kafa daular musulunci shekaru mai yawa, Kamal rushe gaba ɗaya musuluncin aka rushe shi, hatta kiran sallah ma aka a ina ka same shi?
amma shewa yana dariya ya more ya je har suna yawa aka da yaren
Ai akan same shi.
Ba ya ɗauka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai dai ka fassara shi da yara.
Ya zama wasa cikin Wallahi duk lokacin da za mu je a madadin kar mu biye wa kamar
Kamar yanzu kawai Bahaushe ya zo ya ce Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, Allahu akbar, Allahu haka ko da mun ga fararen fata ne jahilan da ke cikin su sun fi namu dan yadda ake karatun addini a ƙasashen mu ba a da irin su Tunisia wanda malami bai isa fito karanta
yasa aka yi wanda kiran sallah ma Ya za ka yi Da haka sun fi mu jahilai da yawa marasa waɗanda ba su san
aure biyu ma idan kai
amma da mun gansu da fari sai su mana
kwarjini, sai mu ɗauka cewa sun san abin da suke.
Kai aure biyu.
Yanzu ya zaka da ƙasar taki wanda an kafa daular musulunci shekaru mai yawa, amma Kamal Ataturk ya zo ya rushe.
Gaba ɗaya musuluncin aka rushe shi, hatta kiran sallah ma aka rinka yi da yaren Turkanci.
Mace ko ta sa hijabi a jami'a ta gwamnati ko wata makaranta ta gwamnati, ai jarima
Ba yadda baka ce Allahu akbar Allahu akbar, sai dai ka fassara shi da yaren.
ta keta dokar kasa, ta keta hurumin kasa.
Kamar yanzu kawai Bahaushe ya zo ya ce Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, a madadin Allahu akbar Allahu akbar.
To kaga irin mutanen da suke a wancan tsarin ka kwatanta su da mu. Akwai ƙasashen Laraba da Amerika ta musguna musu. Haka kamar Mustafa Kamal Atatürk ya sa aka yi wanda kiran sallah ma an mai da shi yaren Turkanci.
Hatta a littafi na koyon larabci irin ka game da wannan a ce ga Zaidu ya haɗu da Khalid, Zaidu ya ce assalamu alaikum, Khalid ya ce wa alaikum assalam, sai da aka goge a cikin syllabus.
Ya za ka yi da irin su Tunisia wanda malami bai isa fito ya karantar da addini ba?
Aka ce domin idan kuka yi haka ai ba ku girmama feelings ɗin waɗanda suke kiristocin ƙasar ku ba, tsiraru wanda ba su wuce kashe 5 cikin 100 ba.
Aure biyu ma idan ka yi jarima ce, ka keta dokar kasa, sai an ɗaure ka. Kai aure biyu, wai duk waɗannan ƙasashen Laraba ne, kuma duk ana lissafa su cikin ƙasashen musulmi.
Wai sai dai a ce kaifal hal, wato how are you, yaya kake, a ba yaya nake ba, assalamu alaikum wa alaikum assalam, dan wannan akwai kurkushin musulunci a ciki.
Mace ko ta sa hijabi a jami'a ta gwamnati ko wata makaranta ta gwamnati, ai jarima ce,
To mutanen da syllabus ɗinsu an soke wannan, ya zaka yi da su? Ta keta dokar kasa,
ta keta hurumin kasa.
To kaga ina fatan kuna fahimta da da kar ka je ga wani fari ya maka kwarjini in dai ba wai ka yanke sashi ne ka ji shi ya san addini.
Irin mutanen da suke a wancan tsarin ka kwatanta su da mu. Akwai ƙasashen Laraba da Amerika ta musguna musu.
Hatta a littafi na koyon larabci irin ka game da wannan a ce ga Zaidu ya haɗu da Khalid, Zaidu ya ce assalamu alaikum, Khalid ya ce wa alaikum assalam, sai da aka goge a cikin syllabus.
Ka kyankyasa haka kaji akwai addini, to akwai ilimi akwai, amma kawai fari haka nan kawai gau, babu addini, mai amfani sa, ba ilimi. Ya zama farin gauta kenan, ko ba haka ba? Ko jan gauta kenan.
Aka ce domin idan kuka yi haka ai ba ku girmama feelings ɗin waɗanda suke kiristocin ƙasar ku ba, tsiraru wanda ba su wuce kashe 5 cikin 100 ba.
Ja gau, babu addini babu ilimi, to me amfanin su, me kuma zai ba alfahari da shi? Allah gane da Wai sai dai a ce kaifal hal, how are you, yaya kake, a ba yaya nake ba, assalamu alaikum wa alaikum
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، wato wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. Sallatin
ومن
assalam,
salam, dan wannan akwai kurkushin musulunci a ciki.
الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد
To mutanen da syllabus ɗinsu an soke wannan, ya zaka yi da su?
Ina fatan kuna fahimta da kyau.
الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Da kar ka je ga wani fari ya maka kwarjini in dai ba wai ka kyankyasa shi ne ka ji shi ya san addini. In ka kyankyasa haka ka ji akwai addini, to akwai ilimi akwai, amma kawai fari haka nan kawai gau, babu addini, me amfanin sa, ba ilimi.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Ya zama farin gauta ke, ko ba haka ba? Ko jan gauta ke, ja gau, babu addini babu ilimi, to me amfanin sa, me kuma zai ba alfahari da shi? Allah gane da mu. ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
وإذا قيل له اتق الله.
سلتي.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Ubangiji ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, akwai wanda zancensa zai kayatar da kai ya burge ka a rayuwa ta duniya.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
In dai mutum da mutum ne suke zance, zaka ji maganarsa ta baka sha'awa. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, zai rinka shaidar da Allah kan abin da ke cikin zuciyarsa. Yace da kai wallahi abin da kaji harshe na ya faɗa shine abin da zuciyata ta kudurce.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Daidai wa daida ne tsakanin abin da bakina ke faɗa da abin da ke cikin zuciyata. Allah ce wa huwa aladdul khisam, alhali kuwa mai tsananin adawa ne shi a gare ka. Wa idza tawalla, idan da zai juya baya, sa'a fil ardi, zai yi ta himma da kwazo a cikin ƙasa, li yufsida fiha, dan yayi fasadi, wa yuhlika al harsa wan nasl, ya lalata al harsa, amfanin gona, wan nasl, da kuma dabbobi na mutane na musulmai idan ya wuce ta wajen dan yushhidu Allah wallahu la yuhibbul fasad, shaidar da Allah ala kuwa baya son fasadi.
Ubangiji ce wa minan nasu, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, akwai wanda zancensa zai kayatar da kai ya burge ka a rayuwa ta duniya. In dai mutum da mutum ne suke zance, zaka ji maganarsa ta baka sha'awa. Wa Allah ala ma fi qalbi, zai rinka Ubangiji ta'ala abin da ke cikin zuciyarsa.
Yace da kai wallahi abin da kaji harshe na ya faɗa shine abin da zuciyata ta kudurce.
Wa idza qila lahu, idan an ce da shi wannan mutum, ittaqillah, ji tsoron Allah mana, ka daina abin da kake yi na a baki raurau, amma a wajen aiki ba ka da, kuma ka zama shirme, ko kuma a baki raurau kana faɗin imani a baki, amma zuciyarka ta kudurce kafirci, ka zama cikin munafukai.
Daidai wa daida ne tsakanin abin da baki na ke faɗa da abin da ke cikin zuciya. Allah ce wa huwa aladdul hisab, alhali kuwa mai tsananin adawa ne shi a gare ka. Wa idza tawalla, idan da zai juya baya, sa'a fil ardi, zai yi ta himma da kwazo a cikin ƙasa, li yufsida fiha, dan yayi fasadi, wa yuhlika al harsa wan nasl, ya lalata alharsa, amfanin gona, wan nasl, da kuma dabbobi na mutane na musulmai idan ya wuce ta wajen dan kashi da yake wa musulmai.
Ittaqillah, ka tsoraci Allah, ka daina wannan mana. Akhazathu al-izzatu bil ism, sai kawai izza ta kama shi. Abin da ake nufi da izza, ji da kai, ji da isa. Yanzu ne za a yi wa wa'azi, yanzu ne za a ce in daina kaza, saboda izza din ita, wato abin da ake nufi da izza, mutum ya rinka jin cewa ba wanda ya isa ya sa shi ko ba wanda ya isa ya hana shi.
Wallahu la yuhibbul fasad, Ubangiji ta'ala kuwa baya son fasadi.
To wannan ya zama akazatul izzatu.
Wa idza qila bil ismi, saboda sabo, fa hasbuhu jahannam, wannan mutum makomarsa ita ce wutar jahannama, ta ishe shi ita ce jahannama makomar.
Lahu, idan an ce da shi wannan mutum, ittaqillah, ji tsoron Allah mana, ka daina abin da kake yi na a baki raurau, amma a wajen aiki ba ka da, kuma ka zama shirme, ko kuma a baki raurau kana faɗin imani a baki, amma zuciyarka ta kudurce kafirci, ka zama cikin munafukai.
Wala bi'sal mihad, tir da wurin kwana ko wurin shimfiɗa in ya zanto shine wutar jahannama. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi.
Ittaqillah, ka tsoraci Allah, ka daina wannan mana.
Ibn Jarir al-Tabari ya ruwaito cikin littafinsa, haka Ibn Abi Hatim.
Akhazathu al-izzatu bil ismi, sai kawai izza ta kama shi.
Ina yawan ambata mana waɗannan littattafai don musaba musaba ce dan taska ce ta tafsiri na salaf.
Abin da yake nufi da izza, ji da kai, ji da isa. Yanzu ne za a yi wa wa'azi, yanzu ne za a ce in daina kaza, saboda izza bayan an ta'wil ayatul Qur'an da tafsiri na Ibn Abi Hatim, wato ba karamar taska bace wajen abin da ake kira at-tafsir bil ma'thur.
Wato tafsirin Ibn Jarir Tabari, Jami'ul Bayan an wato abin da ake nufi da izza, mutum ya rinka jin cewa ba wanda ya isa ya sa shi ko ba wanda ya isa ya hana shi. To wannan ya zama akhadhatul izzatu.
Wato fassara aya da hadisai ko fassara aya ta Alqur'ani da maganganun sahabbai ko fassara ta da maganganun tabi'ai ta yadda mai tafsiri baya dogaro akan san zuciyarsa ko ganinsa ko tsammaninsa ko zatonsa.
bil saboda sabo, fa jahannam, wannan makomarsa ita ce wutar jahannama ta ishe shi ita ce jahannama makomar. Wala bi'sal mihad, tir da wurin kwana ko wurin shimfiɗa in ya zanto shine wutar jahannama.
A'a, mai sahabi wane ya ce, mai sahabi wane ya ce, mai tabi'i wane ya ce, mai tabi'i wane ya ce.
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito cikin littafin haka Ibn Abi Hatim.
Wato makarantar sahabbai da makarantar tabi'ai ita ce mahangarsa wajen tafsiri.
Ina yawan ambata mana waɗannan littattafai dan mu saba jin su, dan taska ce ta tafsiri na salaf.
To shi yasa waɗannan littattafai ba su muhimmanci na da ka kawo aya sai ka ce sahabi wane ya ce, kamar yadda ke cikin littafi kaza, sahabi wane kowa san abin girmamawa ne a wurin kowa.
Wato tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, Jami'ul Bayan an ta'wil ayatul Qur'an, da tafsiri na Ibn Abi Hatim, wato ba karamar taska bace wajen abin da ake kira at-tafsir bil ma'thur, wato fassara aya da hadisai ko fassara aya ta Alqur'ani da maganganun sahabbai, ko fassara ta da maganganun tabi'ai, ta yadda mai tafsiri baya ta sauka ne yayin da aka kashe wani adadi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani wuri da ake kira Ar-Raji tsakanin Makka da Madina.
Ai cikin littafi kaza, ma'ana a je a leƙa gani haka ne ko ba haka ba ne. Ibn Abbas Allah shi kare da gare shi an ruwaito daga gare shi a cikin littafin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari da kuma littafin Ibn Abi Hatim na tafsiri dinsa. Ya ce wannan aya dogaro akan son zuciyarsa ko ganinsa ko tsammaninsa ko zatonsa. A'a, mai sahabi wane ya ce, mai sahabi wane ya ce, mai tabi'i wane ya ce, mai tabi'i wane.
Manzon Allah ya aike su, sai waɗansu yan daba, waɗansu irin yan farauta daga cikin kafirai suka kama suka sai munafukai suke cewa kaga waɗannan su ba su tsaya gida sun taimaka musu ba, su ba su je sun isar da saƙon shi ba, sun je sun mutu a banza Haka suka rinka faɗa junansu.
Wato makarantar sahabbai da makarantar tabi'ai ita ce mahangarsa wajen tafsiri. To shi yasa waɗannan littafai ba su muhimmanci na da ka kawo aya sai ka ce sahabi wane ya ce, kamar yadda ke cikin littafi kaza, sahabi wane kowa san abin girmamawa ne a wurin kowa. Ai cikin littafi kaza, ma'ana aje a leƙa gani haka ne ko ba haka ba ne.
Amma in sun zo wajen manzon Allah sai daɗin magana, ai muna tare da kai akan addininka, nashhadu innaka la rasulullahi, wallahi kai manzon Allah ne, wallahi kai kaza ne, kai kaza ne.
Ibn Abbas Allah shi kare da gare shi an ruwaito daga gare shi a cikin littafin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari da kuma littafin Ibn Abi Hatim na tafsiri dinsa.
Sai Allah ya saukar da wannan aya dan Yusuf Allah cewa lalle daga cikin mutane akwai wanda zancen shi zai burge ka a rayuwa ta duniya, har ma zai rinka rantsuwa da Allah, yushhidu Allah ala ma fi qalbi, amma a zuci wa huwa alaqul hisab.
Ya ce wannan aya ta sauka ne yayin da aka kashe wani adadi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani wuri da ake kira Ar-Raji tsakanin Makka da Madina.
Manzon Allah ya aike su, sai waɗansu yan daba, waɗansu irin yan farauta daga cikin kafirai suka kama su sai munafikai suke cewa kaga waɗannan tafiya, an gane ko, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, yana zuwa da ma'anar tafiya as-sa'yu sannan yana zuwa da ma'anar aiki din karan kansa, inna sa'yakum la shatta wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura.
Inda za su samu dama wa idza tawalla, inda zai juya baya sa'afil ardi. Lafazin sa'a yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Larabci, yana zuwa da ma'anan almashi, su ba su tsaya gida sun taimaka masa ba, su ba su je sun isar da saƙon shi ba, sun je sun mutu a banza. Haka suka rinka faɗa a junansu. Amma in sun zo wajen manzon Allah sai daɗin magana, ai muna tare da kai akan addininka, nashhadu innaka la rasulullahi, wallahi kai manzon Allah, wallahi kai kaza ne, kai kaza ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya dan Yusuf cewa lalle daga cikin mutane akwai wanda zancen shi zai burge ka a rayuwa ta duniya, har ma zai rinka rantsuwa da Allah, yushhidu Allah ala ma fi qalbi, amma a zuciya huwa aladul hisab.
Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar zabura domin aikata mugunyar aiki. Thumma adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la.
Inda za su samu dama wa idza tawalla, inda zai juya baya sa'a fil ardi.
Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad.
Lafazin sa'a yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Larabci, yana zuwa da ma'anan almashi, tafiya.
An gane ko?
Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar kwazo kadai kawai, mutum mai kwazo yayi kwazo a cikin al'amuransa.
Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, yana zuwa da ma'anar tafiya kafani as-sa'yu.
Wai Umar kai suke cewa falau annama as'a li majdin mu'assalin walam atlub qalilun min al-mali walakinnama as'a li majdin mu'assalin wa qad yudriku al-majd al-mu'assala amsali.
Sannan yana zuwa da ma'anar aiki din karan kansa, inna sa'yakum la shatta wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura.
Wato as'a ma'ana ina kwazo da himma dan saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza kamar yadda ya lissafa.
Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar zabura sai mutum ya zabura a cikin ƙasa don ya barna, yufsida fiha, don ya fasadi, wa yuhlika al-harsa wan nasl, dan ya lalata amfanin gona, ya lalata kuma wato an-nasl, wato dabbobi.
Da haka sa'a zabura domin aikata mugunyar aiki. Thumma adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad.
Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara kamar yadda Ibn Abi Hatim din ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri.
Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar kwazo kadai kawai, mutum mai kwazo yayi kwazo a cikin al'amuransa.
Wani daga cikin malamai na tabi'ai ya fassara li yufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl, wato ba wai zuwa yake ya kona amfanin gonan mutane ba ko ya kashe dabbobin su ba, a'a abin da yake shine wato sai ya je aikin sako, a sanadiyar aikin saban sai a kame ruwa daga sama, sai a ɗauke albarkatun ƙasa.
Wai Imru kai suke cewa falau annama as'a li majdin mu'assalin kafani walam atlub qalilun min al-mali walakinnama as'a li majdin mu'assalin wa qad yudriku al-majd al-mu'assala amsali. Wato as'a ma'ana ina kwazo da himma dan saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza kamar yadda ya lissafa.
A sakamakon haka kaga amfanin gona zai karanci, sai mutum ya zabura a cikin ƙasa don ya barna, yufsida fiha, don ya fasadi, wa yuhlika al-harsa wan nasl, dan ya lalata amfanin gona, ya lalata kuma wato an-nasl, wato dabbobi.
Da haka sa'a fil ardi, sannan dabbobi za su mutu idan babu ciyawa dan an yi fari. Shine ma'anan sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu.
Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara kamar yadda Ibn Abi Hatim din ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri.
Kamar yadda ce al-izzatu al-i'tidadu bin nafs, mutum ya rinka ji da isa shine al-izza.
Wanda daga cikin malamai na tabi'ai ya fassara li yufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl, wato ba wai zuwa yake ya kona amfanin gonan mutane ba ko ya kashe dabbobin su ba, a'a abin da yake shine wato sai ya je ya aikin sabo, a sanadiyar aikin saban sai a kame ruwa daga sama, sai a ɗauke albarkatun ƙasa.
To ji da isa wato iri biyu ne. Ji da isa wanda yake abun yabo, idan mutum ya kasance yana ji da isa ne dan abin da yake kai na imani, ji da cewa lalle imanin da yake kai shi ne abin da ya kamata a yi riko da shi sama da kafircin da kafirai suke kai, sama da dukkan wata fandararriyar akida da mutane suke kai, ayyukan da'a da yake kai shine abin alfahari da ya kamata mutum ya rinka ji da isa da shi sama da ayyukan sako da masu aikin sako suke ji.
A sakamakon haka kaga amfanin gona zai karanci, sannan dabbobi za su mutu idan babu ciyawa, idan an yi fari.
Ba a ƙyale sai ka ji an ce Wato
ji da isa wato iri biyu ne. ji da isa wanda yake abin yabo idan mutum ya kasance yana ji da isa ne dan abin da ke kai na imani, ji da cewa lallai imanin da yake kai shine abin da ya kamata a yi riko da shi sama da kafircin da sama da dukkan wata
bil izzatuhu mashubatun bil a wurin da bai dace fandararriyar aqida da mutane ayyukan da'a da yake kai ba zai amma shi yana son ya faɗa
shine sai a faɗa shine abin ya rinka ji da isa da shi sama da ayyukan sako da.